بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأهلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
والعياذ بالله.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة musulmi da na halarci wannan gari na Dagawa cikin ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, jihar Sokoto, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya yi muna ni'ima babba da ta fi kowace ni'ima girma, ita ce ni'imar musulunci, kuma cikin jama'a ta ahalus sunna masu koyi da manzo rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara mana ni'imarka. Babu ni'ima Wadda ta fi kowace girma duniya har lahira, kamar Allah ya halicce ka, ya sanya ka musulmi, kuma ya sanya ka mai koyi da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ni'ima. Allah ka ƙara mana ni'imarka.
Amin.
Ka ba mu ƙarfin imani da aiki da abin da ka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, alhamdulillahi, an yi wa'azi, kuma wa'azi ya kai wa'azi. An yi wa'azi mataki na jiha a garin Dagawa, wa'azin da ya gami duniya baki ɗaya ga duk wanda Allah ya baya ga wanga wa'azin. Cikin muƙaddamar da ni gabatar, ni ce muna garin Dagawa, kuma Dagawa cikin ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, kuma jihar Sokoto, kuma ni ce Najeriya. Wani ce a wanga fa dogon bayani. Wato ina zanni kamin lokacin da aka fara wa'azi, kamin tasowa ta tun ɗazu, sai wani ya bugo min ya ce liman, ni ce a kai a Badar, ana ce mai Badar. Ya ce liman ana ina ne Dagawa? Ni ce Dagawa. A ina ne Najeriya? Shi mai na Saudiya, tare da shi ake Dagawa. Yana Saudiya amma tare da shi ake, yana ganin mu ga munan ga abin da aka wa'azi Dagawa. Jama'a, Allah ya muna ni'ima, ya kawo mu wani zamani wanda duniya ta game. Wa'azin ga na Dagawa yanzu da muke ciki, duk inda hake duniya waɗanga lambobin da wannan manara in dai ka danna kana biye da mu, to huɗu abin da aka yi kamar kana nan zanne tare da maji daɗi da wakilin sarkin Kabira can mai girma a jiyan Yabo, kamar kana nan tare da mu. Wannan ni'ima ce babba, Allah ya ƙara muna ita. Jama'ar Dagawa, ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, yau Allah ya ƙaddarci cikin iyawarsa, ya ƙaddarci Izala ta sauka ta jiha a wannan garin, kuma ta gabatar da wa'azi na ƙungiyar Izala a wannan garin. Wannan wa'azi ƙaddarcewa ce ta Allah. Ba mutanen Dagawa nan nemi a taho a yi wanga wa'azin ba. Babu wanda ya rubuta takarda Dagawa zuwa ga shugaban ƙungiya na Yabo, zuwa ga shugabanni na jiha, ya ce a taho Dagawa a yi wa'azi. Ba ƙungiya ta Yabo ta rubuta ba, ita ma ta jiha tana tsare-tsaren wa'azi, in lokaci ya wuce sai a koma tsarawa. To ta zanna majalisa ta jiha da ESCO na majalisar malamai da na uwar ƙungiya gaba ɗaya, ita a sha kundum, sannan da kuma ƙungiyar agaji, ana haɗuwa a yi mitin, sai aka ce to a tsara wa'azuka wanda za a yi da nan zuwa watan Ramadana. Allah maɗaukakin sarki, sai aka ce to a ɗauko Yabo Local Government na ciki nan cikin majalisar nan, sai ɗai Allah ya hidda bakin wani ce kai a yi shi Dagawa. Waƙa wa'azin Dagawa Allah. An haka wasu garuruwa daban-daban, an ka dai ijima'i ce a tsaya Dagawa a rubuto ma Yabo. Kaga wanga wa'azi Allah ne ya kaddarto a yi shi. To dama ita wannan ƙungiya tana da tsare-tsaren wa'azi wanda ake yanki bayan yanki. To ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta wa'azin addinin Musulunci, kuma aikinta kira ga abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abi magabata salaf waɗanda na bi Allah sun ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine aikin Izala. Izala ba ta da wani ƙur'ani na daban sai ƙur'anin nan guda da Allah ya saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da wani hadisi na daban sai hadisan nan su Buhari da Muslim. Ba ta da wani fiqh na daban sai littafan nan na fiqh da an ka biyo an ka fassara Qur'ani da hadisi, an ka ce farilla sallah kaza, farilla arwalla kaza, azumi kaza. Su ne irin ijtihadin da malamai ne sun kai talhi, sun ka tsamo, sun ka rubuta irin littafan Ahallari, suka rubuta irin su Izziya, suka rubuta su Risala, Suka rubuta su Askari da sauransu. To waɗannan littafan da an ka tsinto ga Ƙur'ani da hadisi yadda ake ibada, to wannan ƙungiya shine take jaddadawa,
Na'am.
shine take kira abi Ƙur'ani, abi hadisi, abi littafan ga na magabata da an ka tsamu ga yadda aka sallah, ga farillar sallah, ga yadda aka azumi, ga yadda ake zakka. Wannan fa shine aikin Izala.
Allahu akbar.
Kuma da zaran ka yadda da Ƙur'ani, ka yadda da hadisi, za ka yi aiki da shi, ka yadda da littafan ga su Risala, su Ishamawi da sauran manyan littafan nan duka, to kai ka zan ɗan Izala.
Shikenan.
Don haka za ka ga sallarka tana daidai da Ƙur'ani, azumin ka tana daidai da hadisi, tana daidai da Ƙur'ani da hadisi.
Na'am.
Saboda mi? An tsinto su. Don haka natsuwa cikin sallah tun cikin Ahallari ka gane ta farilla ce. Kenan ba ka sallah ka tashi ka tashi kana kotun kurciya.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me yasa aka ce mata farilla? Qur'ani ya ambaci natsuwa cikin sallah. Sannan bayan Qur'ani ya ambata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya yi sallah, manzo Allah ya ce ya kai bayan Allah, sai ka saki sallah, fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba.
Mm.
Ƙarshe ya koma yi, annabi ya ce ta yi ba kai sallah ba. Ya koma yi, annabi ya ce ta yi ba kai sallah ba. Ya ce ina rantsuwa da wanda Allah ya aiko, wanda ya aiko ka, iyaka yadda nake kyauta sallah kenan. Ƙarshe bawan Allah nan annabi ya ce mai to ta in kai sallah ka yi kabbara, ka karanta Fatiha, ka karanta abin da Allah ya hore ma na Qur'ani, sannan ka je ka yi ruku'i, ka tsaya ka natsu cikin ruku'inka, ka ɗau hako ka natsu, ka tafi ka sujada ka natsu, ka zauna ka natsu, haka kammala sallarka.
Mm.
Yayi haka sallah ya ƙare, manzon Allah bai ce mai tafi saki sallah ba. Ashe kaga mai sallah yana ƙoton kurciya, yana hisgawa, kaga bai da natsuwa cikin sallah, bai yi sallah ba. To aikin wagga ƙungiya fa ta karantar da ku, ta wayar da kanku, ku tsaya ga maganar Allah, ku tsaya ga maganar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da malaman sunna waɗanda na raya sunna sun ka rubuta akan sunna.
Na'am.
To jama'a, ya jama'a jihar Sokoto da taro nan gaba gaba ɗaya,
Na'am.
zan sake wata sallama, ina ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To da Allah duk wanda ka saurare na, maza da mata, kowa ya buɗe kunne ne, kowa ya saurare ni. Jama'a mu sani tahiya ta yi tahiya, kuma zamani ya yi nisa, lokaci ya yi ga duk musulmi ɗan musulma, musulmi matashi da dattijo, wallahi ya san abin da ya kai. Yau an yi nisa, a saci mutane, a saci dukiyar mutane, kai ta kai yanzu imanin mutane aka sata. Wallahi in baka yi hattara ba yau sai a raba ka da imani.
Na'am.
Matasa kuna gani ga waya, aƙidodi sun yawa. In baka tsaya ga aƙidar Alƙur'ani ba, ka tsaya ga aƙidar sunna, to wallahi sai ka faɗa mugunya aƙida ta halaka. Mudiba cikin aƙidodi akwai aƙidar da ake ce ma aƙidar Shi'a. Wannan aƙida ta Shi'a mugunya aƙida ta aƙida ce wadda ta saba da Qur'ani, ta saba makarantar Qur'ani, ta saba makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta saba makarantar malaman sunna. In kuna da babban waya yanzu Allah ya kawo mana taimako, abinda aka faɗi ana cewa gani ya kori shi. Akwai shugabanta gaba ɗaya na Najeriya, kwanan baya ya ce wurin sallah ga kowa ya koma cewa in an ce gairul maghdubi alaihim waladdallin, me aka cewa? Amin. Ya ce to ga kowa ya koma cewa amin bayan sallah don gunki na.
Kwarai.
Ya ce sunan gunki na. Da baki ne. Yanzu ma in kana so a shiga waya sai a kawo ma ga hoto ne ga cikin ɗalibai na cewa ga koma cewa haka nan cikin sallah. Kuma su waɗanga mutanen Suke tara maza da mata ai wani abu da ake ce ma'auren mutu'a, annikahu ila ajalin. Aure kwana 2 kwana 3 shikenan an rabu. Allah ya kare mu. Da irin miyagun aƙidodin su dai da yawa. Kai alaramma, ranar sallar shara mi Allah ce ayi, mi manzo Allah ce ayi, nake so in ce azumi shine sunna.
Azumi.
Wannan rana Ashura'a kadiba yau in ranar sallar shara kama manyan talabijin ka gani ƙasar can inda ta hikari inda taka mulki shi'a.
Ƙwarai.
Akwai garuruwan da ran nan wallahi yuƙa mutum zai ɗauko yana yankan jiki ne. Yuƙa yana wani ya sa kai ne wuta, wai yawmul huzni, wai ranar bakin ciki ta wannan aƙida. To in baka bi sunna ba, ka bi Qur'ani da sunna, sai ka faɗa wannan aƙida. Na ɗaya, akwai wasu da ake ce ma Qur'aniyuna, suna nan wanda muke ce ma 'yan ƙalaƙatu. Su ba su yarda da Buhari ba hadisi, ba su yarda da littafan fiqh ba, su da Ishimawi da Qawaidi da Risala har Muhtasar, su da kashi ko kartar kashi suna yi da su. Kuma suna nan cikin musulmi, suna kira su kansu, ana ce musu 'yan ƙalaƙato Qur'aniyuna.
Na'am.
Jama'a babu su?
Akwai.
To in baka bi Qur'ani da sunna ba, ƙarshen ta waɗannan za su ribance ka ko su ribance ɗanka. Kwanan baya ba daɗe ba, garin Kaduna an sawo ga waya kuma an kama su wurin 'yan sanda har an hira da su. Wani mata ta haihu ranar suna, sai ɗauku karnai guda biyu yanki karnai da su yayi suna, kuma ya musulmi ne, ya yanka karnai ya yi suna. Da an haka sai mutanen shiya na harzuka suka zo suka buge makarantar waɗannan mutanen, suka rosa, suka ce a to me yasa ai mu addinin mu kenan, kuna naku muna namu. To mu ba ga mun ga inda an ka ce ba a yanke kare ba, shine sa mun ka yanke kare mun kai suna. Kuma matasa na kuma suna ƙoƙarin cewa su Qur'ani suka aiki da shi, ba su yarda da kowace magana ba sai Qur'ani, ba su ga hadisi, ba su ga sunna, ba su ga malaman wato salaf, ba su bi da su. To ashe kaga kai matashi idan baka bi wannan tahiyar ba, wallahi kai hattara sai ka fada ga wannan tahiya, wurin cin raninka, wurin tahiyarka sai ka bi banza. Sun bayyana yan haƙiƙa cikin suko suna cikin yan ɗariƙar Tijjaniya, ana ce musu yan haƙiƙa, suna cikin masu zikirin ga ana rawa da sauransu. Suna nan shekaran jiya ma an hira da wasu, wani ya ce saboda mi, ya ce shi komi Allah na, ya ce su sun yadda kowa Allah na, komi Allah na. Har babban ɗariƙa na Najeriya ce to waɗanga 'yan ɗariƙa na, amma mu dai ba mu yarda da su ruwa cikinmu. To dibo yanzu ta kai a ce kai Allah, ni Allah, wancan Allah, wancan Allah. Kuma su batun sallah ma bata abin sai dai su shaci kai gayuna ba ruwansu da sallah. Ai shikenan tunda ka shiga wannan faila to kai dan aljanna na, ba sai ka yi sallah ba. Wai ana kiransu 'yan haƙiƙa. Wagga magana da nika faɗi duk wani mai diba babban waya yana ganin su kuma yana jin bayanin su.
Ƙwarai.
Kuma ana nan irin ƙasar Bauchi da can gabacin nan ana nan ana ɗauki ba daɗi da su cewa komi Allah ne, kai Allah ni Allah. To diba yanzu shin Kiristoci ni kahirta su saboda sun ce Isa Allah, Allah Allah, Maryamu Allah, sun ce Allah cikon Allah uku ne ko? Allah ramma.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا الله.
Salasa. Na'am, Allah ce haƙiƙa waɗannan da na ce Allah cikon Allah uku ne sun kafirta. Wa ma min ila illallah, babu wani Allah abin bauta wanda ya cincinta a bauta mishi sai Allah nan guda, Allahu ahad. Haka ai take ko? Allah kawai guda shi ya cincinta a bauta mishi. Allah na na'am.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Na'am. Kufuwan ahade. A'a.
Allah ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah shine guda, Allah guda ne. To jama'a, ga wani ya to ya ce komi Allah ne. Kai wani ma ya yi kaset, kai ai kaset ɗin in faɗi ma ɓannata ko sai da ya ce ga adiresin ɗin wayata, wuri kaza an kahe ne rijiyo gari kaza gari kaza. An da yake faɗi waƙen da ya fara cewa yana cewa in ya sai uban Allah, wai in ya sai baban Allah.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ya ku jama'an musulmi, wallahi mu tsaya ga Allah, mu tsaya ga Qur'ani, mu tsaya ga hadisan karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi wadda ta hiwar ga ƙungiya, ban ce ita ɗaita ba, manufarta alkitabu wa sunna. Kun ji duk wa'azin da ake yi, ba a soki kowa ba, ba a zagi kowa ba. Ni ake cewa? Abi Allah, abi manzon Allah, a yi ɗabi'o'i na ƙwarai, ka kyautata duniyarka domin ka samu mi, ka samu lahirarka. Ya ku matasa, matasa ku ne ci gaban kowane gari, ko ne rayuwar kowace ƙasa. Yanzu in ka diba nan baya garan, ka diba nan hagu garan, ka diba nan dama garan, ka diba nan hagu garan, ka diba nan gaba garan. Yanzu sai ka ƙidanya da masu hurhura da masu farin gashi da masu baƙi, wahi yawa? Kai, ai ka ji ba a ko magana. Masu baƙi sun yawa ko sun yi mu yawa? Masu baƙi sun yi mu yawa ko sun yi masu hori yawa? To mu sani, ku matasa, ku ake buƙata ku raye wanga addini, ku biyo baya gare mu karantar da addini. Duk garin da adda matasa su yi tsaye garin nan nasu, amma anguwan nan na adda manyan 'yan boko guda 10 ko 20, ku ko nan ba ku da kowa. Shin don Allah suwa za a bi, suwa za ku bi? Waɗancan ko da ƙauye ne masu 'yan bokun nan manya, ku da adda babban gari za ga su za ku bi. Saboda mi? Saboda ilimin zamani. To haka nan take, yadda kun ga misalin duniya, waɗanda an masana ga al'amarin duniya, waɗanda adda ilimi, to ko lahira haka take fa. Masu ilimi waɗanda na san Allah to su ne kan gaba, kuma garinsu zai yi daraja. Don haka ina kira ga matasa su yi tsaye su huskanci wagga hanya ta karantar da al'umma, a gina makaranta ta islamiyya, a samu malamai na gaskiya masu haɗa mutane Allah da gaskiya, malaman sunna, su karantar da al'umma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ci ne ci gaba ga kowane gari. Duk garin da babu islamiyya da an ka zaɓi malamai na sunna, to la garin na ya zan baya. Ko kun kawo makaranta, in ba ku samu malamai masana Qur'ani ba da masana sunna, kuna baya. Sai a taho a karantar da su karatu da dolgi, ana ta nuna musu ga inda Allah ya yi, ga al'amarin Allah, sai a nuna musu al'amari wani can na daban. Allah ya kare mu. Don haka a taƙaice, ni kama wa'azi dai na ne, amma a da jawabi zan takaita a nan domin in ba da dama. Akwai manya-manya baƙi ko shugabanni ga wannan yanki domin su gabatar da nasu jawabi. Akwai wakilin mai girma Sarkin Kabin Yabo, wato mai girma ajiyan Yabo. Tun kamin magariba mun ka shigo wannan garin, su ko ana magariba, ana kammala magariba sai ga su sun iso wannan wuri. Mai girma shugaban karamar hukumar mulki na Yabo, Allah ya saka mai da alkhairi, da mai girma Sarkin Kabin Yabo, Allah ya saka mishi da alkhairi, da wakilinsa a jiya, su ma na tarbe mu a wannan wurin bayan tarbon shugaban ƙungiya. Don haka za mu ba su dama insha Allahu su faɗi wani abu na saƙo ga wato matsayin uwaye na musulunci na addini. Za mu kira insha Allahu mai girma wakilin Sarkin Kabin Yabo, babanmu ajiya, wanda yake an yi ta gwagwarmaya a rayuwa bisa ga sunna da ƙoƙari da taimakon jama'a.
Wannan dattijai mu ne musu addu'a, Allah ya sa mu gama lahiya mu da su gaba ɗaya. Allah ya sa su gama lahiya. Ka sa Allah ya baka muƙami ka taho cikin wannan sanyi don ka shiga taro na addini, babban rabo na Allah kai mana shi. Don haka insha Allah a zan takaita a nan domin in kire ajiya, kuma ina godiya kamin in tsaya ga shugaban wannan ƙungiya Alhaji Awwal Suleiman Romo, irin goyon bayan da yake bamu ga ta yadda al'amura na addini da manya-manyan malamai na tare da ni. An riga an gabatar da su, su Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, su Liman da Bagya Ardo, su waɗanga da na gabatar da wa'azi, sannan da kuma sakataren ƙungiya. Duk dai Allah saka da alkhairi. Ran kai daɗe, bismillah, sai a taso da Allah jama'a ɗan dakanta, akwai sauran tsare-tsare domin mu abin nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Yi wa Allah sai an daure, ‘yan uwa musulmi, ga wata hanyar taimakawa addinin Allah cikin sauƙi. Sautul Huda TV kafa ce da ta shahara a wurin yaɗa karatuttukan malaman sunna a faɗin tarayyar Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya. Duniya a tafin hannu, za ku iya samun karance-karancen malaman sunna a shafukan yanar gizo na Sautul Huda TV a kafar sada zumunta ta Facebook, YouTube, Telegram da WhatsApp. Sari'u ila magfiratin min rabbikum domin samun sukunin ci gaba da yada karance-karancen malaman sunna, musamman tafsirin Alkur'ani a lokacin watan Ramadan mai zuwa. Sautul Huda TV take neman gudunmuwar al'ummar musulmi daga ko'ina da ku taimaka da duk abin da Allah ya hore na kayan aiki ko kuɗi. Za ku iya taimakawa da kamarori, kwamfutoci ko wayar hannu ta Android da kayan sauti da microphone ko fitilun haskaka wurin karatu. Domin ba da naku taimakon kayan aiki, sai a ziyarci ofishinmu da ke masallacin unguwar Rogo Roundabout, kusa ga hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna a cikin garin Sokoto. Ga masu son taimakawa da kuɗi ta hanyar transfer kuwa, sai a turo a asusun ajiya na Sautul Huda TV and Multimedia mai lamba 00107929331, bankin Jaiz. Domin ƙarin bayani za a iya kiran lambobin waya 07037255422 ko 07064879456. A bada kalilan Allah shi kamai da kasiran. Sautul Huda TV and Multimedia, gurin mu ya yaɗa sunnar annabin rahama.
فأما من أعطى واتقى